Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu batutuwa da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka san da su. Haka zalika, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba dai, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda al'amuran suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa a halin yanzu. Wanda idan ba za ka manta ba, mai sauraro, na san ka san cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, al'amura da dama suke ta faruwa a ƙasar. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani, yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa ya canja a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaban da za a zamto ana kwatance da ita a sauran ƙasashe. Kuma a yanzu haka maganar da muke muku, hakan yana ta afkuwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin, domin shugaban ƙasar yana da kishin ƙasarsa. Hakan ne yasa yake iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa komai ya tafi yadda ake so a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan labaran da za mu kawo maka a halin yanzu? Ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma dai muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Mu soma da labaranmu a fadar shugaban kasa, inda a yau innan Juma'a ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci da ta gudana a fadarsa. Yayin wannan zama na wannan rana ta Juma'a, muhimman kudurka ne za a zartar, musamman ma na ci gaba gudanar da ayyuka na gari a wannan kasa ta mu ta Nijar. Daga bisani kuma a saurari sanarwowi daga bakin wasu daga cikin ministocin da suka halarci wannan zaman, inda daga namu waje a gobe Asabar za mu zo muku da fassarar wannan zaman duba da mahimmancinsa a yarenmu na gida, musamman ma Hausa da kuma Zabarmanci. Daga nashi waje, wakilin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, Sheikh Imam Abdallah Umar, kuma shine mashawarcinsa a fadarsa. Imam a yau innan Juma'a ne ya jagoranci buɗe masallacin Juma'a, musamman ma masallacin Juma'a sabo da aka buɗe a garin Leleni da ke cikin yankin Yuri, da wasu bayan Allah suka gina wa al'ummar musulmi na wannan yankin. A jawabin Imam Abdallah Umar yayin hudubarsa ta buɗe wannan masallacin Juma'a, Imam ya kira zuwa ga dukkanin al'ummar musulmi da su bayar da goyon bayan su Kan manufofi na alkhairi na gwamnatin wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdurrahman. Sheikh Imam Abdullah Umar ya miƙa sako na Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine zuwa ga al'ummar musulmi, musamman ma da kowane ya dukufa wajen ganin cewa ya roki Allah madaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da arziki da wadata da tsaro a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin da Imam Abdullah Umar tare da tawagar da ke dafa masa baya suka yi roƙo Allah madaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da tsaro a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Daga bisani kuma aka saurari jawabai iri daban-daban daga cikin waɗanda suka halarci wannan buɗe masallacin. Har yanzu kan batun da ya shahi wato sallar Juma'a, inda daga nashi waje kwamishina na wato hukumar da ke kula da jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa ta ta Nijar, wato Koho, Sheikh Ben Sala, a masallacinsa na Juma'a da ke na unguwar Cité Chinoise a yau innan ya jagoranci gudanar da kunuti domin roƙon Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin wannan sallah ta kunuti an samu halartar 'yan gwagwarmaya, musamman ma na wato ƙungiyar IOS da suka je domin ƙarfafa wannan wato kunutin, inda daga nasu waje abokan aikinmu sun saurari ɗaya daga cikin wato wakilai na wannan ƙungiya ta IOS, musamman ma 'yan gwagwarmayar, da ya ƙarin bayani kan manufar shirya wannan sallah ta kunuti a wannan masallaci na Sheikh Ben Sala. Ga abin da yake cewa.
Muna son wannan roƙon da muka yi, Allah ya karɓe ta.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya kare iyalinmu.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya kare ƙasarmu.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ka kare magamtanmu.
Amin ya rabbal alamin.
Duk masu shugabancin ga, ka aza su bisa hanya ta daraja.
Amin ya rabbal alamin.
Ta kunto al'ummar jama'a ga hannun da bai kasance ba.
Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin.
Wannan soja masu ikon, Ubangiji Allah ka ba su basira da ilimi da zuciya da ka'ida wadda ta kasance ta jama'a.
Amin ya Amin ya rabbal Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal
Ta a yi ikon bisa kan jagorancin da muke so.
Amin ya rabbal
A yi ikon bisa kan jagorancin da addini ya fuskanta ce a yi.
Amin ya rabbal alamin.
Ubangiji Allah ka taimaka mana.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma Allah ya sa gobe mu haɗu hakan ga fiye da haka.
Amin. Amin.
Kuma duk wanda sun ka roƙa, Ubangiji Allah karɓa.
Amin.
Shakka ya ce roƙo ko kai ɗaya na kai sallah ka roƙa.
Insha Allah.
Ba dole ba sai masallaci.
Amin.
Ka kai goshinka ga ƙasa ka roƙa.
Insha Allah.
Ba asara ba ce kai ƙasa ka ce kawwa.
Insha Allah.
Wasu bindigogi suka ɗauka su kashe kan saboda su kare mu.
Allahu
To mu ko an ce mu kai goshi.
Allahu Allahu Allahu
To abu mai sauƙi malam. Mu yi addu'ar ta kasance. Wannan koko da muka yi ba ta yau ba ce.
Allahu
Ya kamata mu hito mu yi kokowa.
Allahu
Kokowa gadon mu ce. Mun gade ta muna Nijar. Mayyan mu, shugaban mu da kowa da kowa a can da su Kausan, su Amadu Kuran Daga, su Sarauniya Mangu, ba su zo lakwal ba, da ƙarfin zuciyar son ƙasarsu suka ɗauki bindigogi don mu rayu. To mu kama mu ma mu yi don saboda bayan mu ta rayu.
To su ma dai daga nasu waje al'ummar musulmi, musamman ma na ƙungiyar tantasu ta Kuzinaji, inda suka gudanar da sallah ta kunuti a nan unguwar Tallaje domin roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin wanda suka tsara wannan sallah ta kunuti.
Saboda mi muka yi shi? Saboda kama ma mai ƙasa kuma a kama ma ƙasanmu gaba ɗaya. Yawan ga abu da muka yi, muna so duka kowa karce duka nan Yame su yi koyi da wanga karce na Tallage. Muna fatan kuma da muka yi shi, Ubangiji Allah ya zama da mana ƙasanmu lahiya, ya shiga tsakaninmu da azzalumai da munafukan da suka hana mu zama, suka hana mu tsaye. Allah Ubangiji ya shiga tsakaninmu da mayaudaran turawan da suka zalunce mu shekaru da shekaru. Ubangiji Allah da ya kawo mana Tchiani, in dai da zuciya guda Allah ya kawo shi, to za mu kama mishi da zuciya guda, kuma Allah zai kama mishi. Alliance inda suka sa tsakaninsu da Mali da Burkina, muna roƙon Allah ya sa hankulan su su tai tare. Allah ya kama musu yaƙin da suke na ƙasa ga uku na Alliance da Afirka gaba ɗaya. Duk wanda ya zo da zuciya guda na milki, muna roƙon Ubangiji Allah ya kama mishi. Wanda ya zo da bi kuma, Allah ya maida mishi aniyar shi. Allah ya yi mu sanin zuciyoyinmu. To Ubangiji Allah da ya haɗa mu nan, Allah ya kama mu da wanga sabka da aka yi. Ubangiji Allah ya sa zai unhwani ƙasa. An yi Alkur'ani sabka uku. Ubangiji Allah ya sa alheri ne ga ƙasarmu, alheri ne ga unguwar Tallage, alheri ne ga Nijar gaba ɗaya.
Bayan salloli da kuma roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, labaranmu na sashen Hausa za su nihi a cikin jihohi, inda kuma za mu soma daga jihar Diffa, inda a yau inda ne gwamnan jihar Diffa Janar Brigadier Ibrahima Bagadoma tare da wata muhimmiyar tawaga da ke dafa masa baya suka nuhi a hilin nan na Kakariya, ɗaya daga cikin wato hilaye takwas da aka ware a cikin jihar Diffa domin gudanar da aikin noman rani. Wannan kuma na daga cikin shirin gwamnatin shugaban ƙasa. Shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman da ya yi na ganin cewa an samar da abinci wadatacce zuwa ga dukkan al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar. Gwamna ya je ne domin ganin yadda za a gudanar da wannan aiki, kuma abokan aikin mu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari, ya nemi ƙarin bayani daga bakin gwamna Janar Brigadier Ibrahima Bagadoma, ga abin da yake cewa.
Tun lokacin da gwamnati CNSP ta ɗauki mulki, sun yi nazari sun gano cewa abu mahimmanci da ya kamata mu fara yi a ƙasar wannan shine ba noma da kiwo darajarsu. Muna da ƙasa mai albarka, muna da ruwa, muna da matasa wanda ba abin da suke jira sai a ba su aikin yi. To ya za a ce akwai talauci a wannan wurin? Ai jahilci ne. Akan wannan ne gwamnati ta yi niyya.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar. To mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, domin ta haka ne za ka dinga samun zafafan labaranmu da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora daga nan inda muke. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ne, mun san cewa a kodayaushe kana bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka domin ka samu labarai zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Kuma hakan na san cewa zai yi matuƙar faranta ma rai a kodayaushe, ganin yadda mutane da yawa suke bibiyar labarai na ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika mutane da yawa kuma suke kishin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda na san cewa kai ma a halin yanzu kana kishin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar ɗin. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. A kodayaushe fatanmu shine ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha, kuma muna ƙara kawo ɗimbin godiya ga waɗanda suke bibiyar waɗannan tasha tamu ta Murna Hausa Top TV. Mun gode.